Muna kira ga shugabanninmu, wallahi dole su san ciwon kansu, su dawo su gina yankinsu. Amma ina rantse maka da Allah, wannan munafuncin da ake tafiya a ciki, wallahi komai daren daɗewa Najeriya sai an raba ta. Ya danganta in kun dawo kun gina yankin ku da al'umma ku, in ƙasar ta dare. Amma wannan zaman munafuncin da ake yi ƙarya ne. Ba yadda za a yi al'amura su ci gaba da tafiya haka. Abin misali da za ku gane, ka tambayi duk dattijan da yake da mata guda huɗu, shine babansu yake da 'ya'ya mabambanta, sai ya gina gidan ba akan asasi na adalci ba. 'Yan nan ɗakin suna kallo ana fifita 'yan nan ɗakin. Ka tambaye shi, zai faɗa maka matsalolin da yake fama da shi a gidan, saboda an gina gidan ba akan asasi nawa ba, na adalci ba. Zai faɗa maka matsalolin da yake fuskanta a ciki. Saboda haka wannan maganar da yi magana ce da ya kamata mu, maganar da mu muke yi daban, shi kuma maganar da yake yi daban. Maganar cewa mutanen mu ba su buɗe banki ba, maganar ba su yi kaza ba, ai wannan ba shi ba ne farko. Abu nawa ne ba za su kirgubu wanda zai faru tsakanin nan ɓangaren da can ɓangaren? Sai a ɗauki can ɓangaren su ne mutane, nan ba mutane ba ne. Nan ɓangaren su ne ‘yan haya, can ɓangaren su ne wa? Su ne masu gida. Abu ne wanda yake sananne, kuma duk wanda yake da tunanin yana iya zama da mu mu tattauna da shi ta fuskar dalili, ya faɗa mu faɗa. Wallahi muna da abin da za mu faɗa mutum kowa ya shi kuma duk girmansa. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Sannan yanzu magana ta gaba bayan wannan, cikin kwanakin nan shugaban ƙasa zai buɗe wajen ƙaddamar da haƙo man fetur a Bauchi. A tsari kun sani cewa galibi in an ce maka an fara aiki a nan yankin, billahi allazi la ilaha illa huwa, in kuka yi sakaci, wanda duk ya zo wanda ba dan nan yankin ba, wallahi ba zai karasa aikin ba, sai dai ya kashe aikin.
Ya faru ma lokacin Abacha.
Eh?
Lokacin Abacha me faru? An fara wannan aiki aka yi watsi da.
Ka gani? Ga maganan janyo teku da Umaru Musa ya tafi, ya tsaya ko bai tsaya ba? Ya rage wa mutanenmu. Saboda haka abin da kuke ganin an fara, ko ku zaɓi naku a ƙarasa aikin, ko abin da kuke ganin an fara ku ɗauko wani ya zo ya ruguza shi. Wannan ya rage wa mutane wannan matsalarsu. Abubuwan da zan faɗa suna da yawa gaskiya akan abin da ya shafi wannan. Sai magana ta ƙarshe, wasu bayanan zan bar su. Maganganun da na faɗa a farko-farko, ni na daga cikin waɗanda farko-farko da aka ɗauko maganan Muslim Muslim ticket na ce ƙarya ne, ba maganan addini ba ce, magana ce ta buƙatar wasu. Kuma wannan muna faɗa. Mu kuma yanzu da muka ce maka cewa muka yi ka duba yankin nan da kuma al'ummar yankin nan, da aka ban ce maka addini ba ne, ballantana ka ce in an gama yaƙi za a zo a ci ganima. Ni ban faɗa maka haka ba. Ballantana ka ce an sa rigar addini an yaudare ka. Ni ban faɗa haka ba. Kwanan nan sai ga shi wannan ya je coci, mai tabaran awwala hudun nan, ba haka ba ne? Ya je coci. Shi yasa akwai malaman da na ci karo da su saboda rashin adalci, sai su ɗauki Alhaji Atiku Abubakar, sai su ɗauke shi, sai su haɗa, sai ce wai da shi da shi duk tafiyarsu ɗaya. Wannan wallahi ba ƙaramin baƙin zalunci ba ne, saboda mutumin da ya auri matar da ba musulma ba, ya yi ƙoƙari ta musulunta, yana da 'ya'ya sama da 40, Allah ya taimake shi ba a samu wani ya yi fitar ƙafa ba ya zama Kirista. Da wanda ya auri mata tana Kirista ya batta ta yi karatu ta zama fasto, yanzu ya faɗa ya ce duk ranar Lahadi shi kaɗai ne yake zaune a gida, duk coci suke tafiya. Ina maganan addini? Ba wai a raba biyu ma, rabi su bi shi, rabi su yi mai su bi ta. Ranar Juma'a ya kwaso wasu su yi masallaci, ranar Lahadi ta ɗibo wasu a ina. A'a, shi kaɗai wahdahu la sharika lahu a gidan, shi kaɗai ne yake da alaƙa da musulunci. Landa duk ya faɗi, gidan ya zama tarihi, bai da kowace irin alaƙa da addinin musulunci. To sai kuma wani ya zo sai ya ƙoƙarin nuna mana cewa wai to yanzu cikin abin da ita ƙungiyar CAN da ya zauna da ita suka bayar a matsayin condition, akwai maganan cewa Suna buƙatar a yi adalcin da abu in za a bayar a ƙasa a raba shi 50-50. Ba za ka gane me ake nufi da 50-50 ba, saboda mu a Najeriya yanzu al'ummar musulmi, da a ce ma in za a raba abu ana rabawa a ba mu 50-50, wallahi da ƙasar ta zauna lafiya. To na rantsi da Allah, ko 50 ɗin ba ma samu. Wani abin za a zo a raba a cikin kaso 100, wallahi da ƙyar mu samu 10. Ba a yi. Abin da suke nufi da 50-50 su a gurinsu, dole nan gaba idan dai ya zama yana shugaban ƙasa, sai an samu jihohin da zai zamanto musulmi yana iya yin gwamna, wanda ba musulmi ba yana iya yin gwamna. Shi suke nufi da 50-50 a gurinsu. A cikin target ɗinsu akwai irin jihohin Kaduna, irin su Bauchi, irin su Gombe, irin su Adamawa da ire-irensu. To ya zamanto a tsarin nan gaba ya zamanto musulmi ya yi, wanda ba musulmi ba. Shi suke magana da maganan ai musu adalci, ai maganan 50-50. In baka gane ba, to ka gane abin da ake magana. Saboda haka muna ƙara faɗawa mutane maganan wannan: in za ka je ka yi siyasa ka je, ba wanda zai hana ka. Amma wani yanzu, na rantsi da Allah, in maganan addini ake yi, to ba yadda za a ce maganan addini ta to an ban mu a baya. Amma tun farko ni na faɗa, na ce ƙarya ne, ba buƙatar addini ba ce, buƙata ce ta wasu mutane. To kuma ya fito ya faɗa yanzu, har alfahari yake yi da ranar Lahadi shi yana zaune a gida, su kuma sun dare sun tafi ina. To sai mu ga maganan addini. Saboda haka ba maganan addini ake ba. Saboda haka waɗannan su ne bayanan da zan yi a yau. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Wasu bayanan sai gobe idan Allah ya kai mu aji.